Ihu, we have it a video.
Shi wannan abu.
Ta yi masa kace-kace da zage-zage.
To fa, an gano da cewa akwai maƙarƙashiya a canza national anthem ɗin da aka kuma har yanzu cece kuce yana can ya balle a Najeriya.
Rikici ya ɓarke Asmi Wakili da hukumar tace fina-finai. Akwai maƙarƙashiya kan canja national anthem. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine rikici ya ɓarke a masana'antar Kannywood tsakanin wata jaruma mai suna Asmi Wakili da kuma hukumar tace fina-finai. A halin yanzu dai a safiyar yau wata faifan bidiyo da ta karaɗe shafukan sada zumunta, an ga shugaban tace fina-finan wato Abba El Mustapha yana ta faɗa. A wani faifan bidiyon da manema labaran Freedom Radio suka wallafa a shafinsu na TikTok da kuma sauran bloggers na TikTok. An dai ga wannan faifan bidiyo yana ta yawo da Abba El Mustapha a ciki yana ta faɗa yana cewa lallai Asmi Wakili bata kyauta musu ba domin ta musu rashin kunya don sun nemi su mata bincike. Lalle wannan abu da ya faru da ya tayarwa da masana'anta kai da kuma hankali baki ɗaya, domin a halin yanzu dai abubuwa sun ƙi daɗi. Kamar yadda Freedom Radio suka rawaito, an ga cewa Abba El Mustapha na ta faɗa da kuma abubuwan da ba su da daɗin ji. To ma sauraro, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku yadda rikicin ya soma, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Alhamis ne daga 2 zuwa ƙarfe 5 suka saka management ɗin. Wanda ma'aikaci ne ni, I have to comply.
Tana ganin kamar ta superstar kamar ita a ce ba.
To duk superstar ta, duk superstar ta ko menene, ai ta duba ta ga wane ne akan set ɗin.
Kuma sannan da kyakkyawa
Wataƙila wai a lokacin.
Nake ji fatin tana ɗin shekara 1 nake harkar fim.
To a lokacin wataƙila ta fi ka suna a lokacin.
Na yadda, amma dai amma dai akwai girma ai.
Duk da dai Kwankwasiya ta gida.
Ta bani respectful, at least na girme ta a wannan sana'ar. Kuma at least ni ne ina daga cikin mutanen da idan ta yi abu na daidai, wallahi tallahi tun kafin in sami mukamin nan nake kiranta, ko kuma ta je ta yi posting in hau kan comment in ce good, keep it up, in ba ta ƙarfin gwiwa.
Da ƙarshe dai aka yi Mu karkare da
Sai ta sauka ƙasa, sai ta fara kiran abokanan sana'a, wai ni gwamna ne da za a ce an zo guri na sai Alhamis za a gani, kaza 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 kaza. Su ma ba su daɗi ba, sai suka kira ni. Na ce ni ma ga abin da ta gaya min, amma ba komai. Kawai sai ta je ƙasa, sai aka bata lambar waya wanda ya kira ta, wanda ni ban kira ta na ce ta zo ba, director film. Kawai sai ta kirawo shi. Ah, na zo, kana ina? Shi kuma yana gabana, saboda lokacin da ta yi waya yana office ina, muna magana da shi. Sai ya ce da ni, dan Allah in yi haƙuri, ba za ta zo. Na ce na hana ta zo. Sai ya ce mata, to ki hawo office ina, ki ce a kaki office ina, zan yi securities magana. Sai ta zo tinkis tinkis tinkis. Sai na ce okay, to kuji. Sai ya tafi gurinta, yana zuwa irin tana shigowa sai ya ce, kin ba mu kunya, me yasa zaki irin wannan bidiyon, dan Allah? Kawai sai ta fara, kai babana ne? Ta fara ihu, we have it a video.
Shi wannan abu.
Ta yi masa kace-kace da zage-zage. Yana na fa yi sa'a yanzu fa da mahaifinki in kika kalle ni fa. Over my dead body, tana over my dead body, tana turanci, tana ihu, tana waye a wurin nan. Duk aka kawo min bidiyo aka ce gashi, na ce kai kai kai, ban ji daɗi ba. Tana ikirarin ita yar Kwankwasiya. Zai ce amma kin manta shi kansa ES ɗin namu ɗan Kwankwasiya ne. In fact sunansa ma Abba na Abba. Me ta gama duk abu ta rashin mutuncin da za ta yi a nan gurin. Kawai ni kuma da na duba da ta zazzage shi kuma, kawai sai fara abin da ya yi masa ciwo har kwalla yake. Sai ya zo guri na ya ce ba zai haƙura ba. Sai ce kana da dama, kana da dama at least da za ka yi reporting gaba. Ya ce ta ci ta zazzage shi, ta ci masa mutuncin da ba zai iya haƙuri ba. Na ce fine and good. A nan a take kawai sai aka tafi police station, aka sa police suka zo suka tafi da ita. Kawai sai irin aka yi wa lauya magana cewar kawai direct, okay, to bara mu assembling din charges din. Aka kai ta kotu. Ana zuwa, lauyan mu shi kuma yana can yana wani aiki. Sai aka ce har lokacin tashi, tunda bai fi lokacin ai ƙarfe 3 da wani abu ne, 4 ta yi, lokacin kotu za ta tashi. Sai alƙali ya ce to a mai da ita police station, da safe sai a zo sai a yi hearing. Kaga Sa'ida kenan. Tana dawowa police station, a police station din su kansu complaint din yarinya suka kawo mana last time da ta zo ga abin da masu ta zo ta ne musu. Na ce ga ta ni dai ai at least ga ta yanzu. Kuma aka rubuta, aka ɗauki statement ɗinsa, aka ɗauki statement ɗinta. Duk abin shine cin mutuncin da ta yi wa wannan ma'aikacin.
Idan ba Ma akan wancan shi abin da
Kwata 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 kwata. Shi yasa nake son mutane su dinga jin labarin abu har su yi adalci a kansa. Ka gane, aka kai ta, shi ya kai ta ƙara cewar a bi masa haƙƙinsa. Ga shi har office ɗinsa.
To, da So da lokaci washe gari ya aka yi gaba ɗaya magana?
Washe gari an fara yin waya.
An fara yin waya cewar ES, dan Allah dan Annabi ayi haƙuri, kaza kaza kaza. Kuma aka kirawo shi, shi wanda ya kai ta ƙarar, ya ce aka nemi afuwarsa, sai yake cewa ba komai, ai shi kamar ya take a gurinsa, ba komai, ya haƙura, zai ma kira ni. Ya kira ni ya ce da ni, "ES, na haƙura, na haƙura, babu komai." Na ce, "Ka haƙura ce?" Na ce, "To, bamu da case." Kawai sai police station suna gama za a tafi da ita kotu, na ce no, a dawo min da ita office. Ta zo ta ɗan yi koke-kokenta, ai a yi haƙuri, a yi. Na ce ai an ya ma yafi, amma abin shine wancan case ɗin mu ɗauko shi tsakanin ni da ke, ga abin da kika yi, ƙanina ne. Na ce mutane sun san ƙaninki ne, ya kamata mu dinga gyaggyara wasu abubuwan namu da sauransu, kaza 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 kaza. Sai aka ce ta yi bidiyo at least da ba al'umma haƙuri. Kawai sai ta ce yayin ta yi bidiyo mutuwa za ta yi, ba za ta yi ba, ba wanda ya isa ya sa ta yi bidiyo. Da wa'inda suka zo neman alfarmar, wanda suka zo mata rakiya alfarma, suka zo suka same ni, kaza kaza, dan Allah a ya kale a haƙuri. Na ce ta rubuta mana, ta rubuta mana at least cewar ta yi abu kuma tana neman afuwa, kaza kaza. Ta ce shi wannan za ta yi, amma ba za ta yi. Na ce in ma kika yi wancan ɗin gata ne, za ki samu sympathy na mutane, mutane za su so ki, sun san cewa kin yi laifi, kin fito kin ce dan Allah ya haƙuri, ki musu bayanin ma ƙanin ki ne, shikenan. Ba ta yi ba. Sai bayan kashe gari da bashi da amfani kuma sai daga ta je ta yi bidiyo tana ba da labarin ƙaninta ne, kaza kaza kaza. Na ce a da kuma kika ce in kika yi mutuwa zaki. Ka gane abin? So wani abu ne wanda daga dalilin zuwan ta police station, zazzagi da ta yi cin mutuncin ma'aikaci. Wancan gashi ba police station aka je ba, mai numfashi a hukuma aka yi sorting. Abdul Sahir na gaya muku. So daga nan sai wanne?
Domin samun sabbin update mining da airdrops faka-faka, kawai ku yi wa wannan namban magana ta WhatsApp 070 88 16 85 63, ko kuma ku shiga description na wannan bidiyo, za ku ga link mun sa muku, sai ku yi joining WhatsApp group ko kuma Telegram. Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine an gano cewa akwai maƙarƙashiya kan canja national anthem da shugaba Bola Tinubu ya yi. Jama'a da dama dai na ta alawadai da wannan canja national anthem, ganin cewa ba shine talakan Najeriya ke buƙata ba a halin yanzu. Ga manya-manyan matsalolin da ake buƙata amma ba a je an magance su ba, sai wani shiririta na national anthem za a je a ce an gyara, ko kuma mu ce an dawo da tsohuwar da da aka canja ta. Lalle wannan abu ya ɓata wa 'yan Najeriya rai baki ɗaya. A halin yanzu dai manya-manyan celebrity na arewa na TikTok, kai har ma na kudu, a wannan karon ne aka samu haɗin kai, abu ɗaya aka tafi a kansa, wato ƙin wannan abun da gwamnatin Tinubu ta yi. An haɗa da mutanen arewa da na kudu da Inyamurai da Hausawa da Yarbawan gaba ɗaya, duk an yi alawadai da wannan abu domin ba shine talakawa ke buƙata ba. Kaga kenan shugabanni dai su ne dai suke nuna cewa ba a tare, amma kuma talakawa kansu a haɗe yake a halin yanzu, domin wannan abun da shugaba Bola Tinubu ya yi ya tabbatar da duniya cewa lalle talakan Najeriya yanzu an yi hankali, an daina ƙabilanci. To ma sauraro, ga dai wasu daga cikin fayafayen bidiyoyin yadda aka yi ta Allah da wannan abu, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Yanzu nake gani wa an canza taken Najeriya. Gaskiya majalisun mu wani abu sai duk matsalolin da suke damu ku rasa wanda za ku magance sai na taken Najeriya. Wancan ma aka kare, mutane nawa ne suka iya shi? Muna da wannan ma shinkafa kuka yi ƙoƙari aka rage mana farashin. Ya fi mana sauƙi. Wancan an gaya muku mun yi wancan ne. Yaushe muke da time mu koyi wannan? Ah, Nigeria, my country. Seriously, seriously, seriously. I'm so, so confused with this country, man. Ah, upon all our problems, na national anthem una wan change. Una even try make dem bring us light. Mo get light too for. Una national anthem una problem.
To fa, an gano da cewa akwai makarkashiya a canza national anthem ɗin da aka kuma har yanzu cece kuce yana can ya balle a Najeriya. Wanda ba su sani ba, ɗazu ɗazun nan Baba Bola Ahmed Tinubu ya signing ɗin sabuwar dokar da ce a daina amfani da national anthem, a koma amfani da na tsofaffi na iyaye da kakanni. A yanda Baba Bola ci da shi da lawmaker suka ce fa tsohon national anthem ɗin ya fi dacewa da halin da Najeriya take a halin yanzu. Idan ba ku manta ba, an ce wannan dokar ta national anthem tana ɗaya cikin dokokin da aka yi saurin aiwatar da su a Najeriya. To dan taƙaice mu dogon labari koma gajere, wasu sun gane cewa Baba Bola Tinubu ya canza wannan national anthem ɗin ne fa saboda biyan buƙatar kanshi da kanshi. Domin ko wannan shine interview da ya a 2022, an da ya ce idan ya samu dama ko a lokacin ma zai dawo da shi. Bara ku ji.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa rikici ya ɓarke tsakanin Asmi Wakili da kuma hukumar tace fina-finai a halin yanzu, inda ta yi ɓaramɓarama tsakaninta da Abba El Mustapha. Yanzu dai haka abubuwa sun ƙi daɗi. Kana kun ji cewa an gano cewa akwai maƙarƙashiya kan canja national anthem da aka yi a Najeriya, wanda gwamnatin Tinubu ita ne ta canja wannan abu. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.